Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji manufa.
Ka da yammaci. Za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da kuma yadda aka yi ka fada siyasa.
Alhamdulillah, bismillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A farko dai suna na Tukur Muhammad, an haife ni a shekara ta 1973, 15 of March, kuma na fara makarantar primary a Makon Primary School daga 1980 zuwa 1986, da daga nan muka yi common entrance, na shiga Sabuwar Ƙofa daga 1986 zuwa 1989. Daga nan muka yi jaraba, na samu cin Rumfa College daga 1989 zuwa 1992. To, bayan nan na ɗan shiga harkar kasuwanci, wanda zuwa 1998 na shiga Bayero University, wanda na yi digiri akan sociology. Bayan nan kuma na koma na yi masters.
Alhamdulillah. Muna godiya da wannan takaita da kai. Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network ƙungiya ce da take yaɗa manufofi na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wane irin ƙwarin gwiwa da shawara za ka bata ganin kawo ci gaban ita wannan ƙungiya da shi kansa Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To, alhamdulillah, kusan kafin shawara zan fara da yi wa wannan ƙungiyar godiya, saboda ƙungiya ce wadda take aiki ba dare ba rana wajen ganin ta tabbatar da nasarar wannan tafiya ga baki ɗaya. Kuma abin alfahari shine kusan duk 'yan ƙungiyar nan jajirtattu ne, da kuɗin aljihunsu ma suke ta ƙoƙarin wajen sun isar da wannan manufa. Wanda wannan gaskiya ba ƙaramin abin alfahari ba ne, musamman duba da cewa akasarin 'yan ƙungiyar matasa ne, kuma sun faɗaɗa abin da ana maganar local government, aka zo maganar Kano, yanzu ma sun faɗaɗa abin zuwa ƙasa baki ɗaya. So gaskiya ƙungiya ce wadda dukkan wani wanda yake fatan ci gaban Kano ko ci gaban Najeriya dole ya alfahari da ita. Kuma abu na biyu, kira da zan yi shine matasa su yi koyi da irin wannan ƙoƙari da wannan ƙungiya take. Ba don wani abu ba, kusan wannan ƙungiya ta CAN ƙungiya ce da ta fito take fafutuka yadda za a ceci matasa a kawo ci gaba a wannan ƙasar. In ka duba tsarin Kwankwasiya ga baki ɗayan shi, magana ce ta ya za a yi matasa su ci gaba, ya za a yi su dogara da kansu, ya za a yi su samu sana'o'i da abubuwa daban-daban na ci gaban al'umma. Kuma alhamdulillah, wannan ƙungiya kusan duk wannan manufar na Dr. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi suke ta ƙoƙari na manufar da yake da su watsa ga al'umma ga baki ɗaya. So gaskiya a tsakaninmu da su sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah ya sa alheri a al'amuran gabaki ɗaya.
Tsohon sanata kuma tsohon gwamna, tsohon ministan tarayyar Najeriya shine mafita ga al'ummar Najeriya a zaɓen shekara ta 2023 a matsayin shugaban ƙasa. Shin ina hasken, ina za ka ƙara mana haske ga wannan bayani da yawancin mutanen Najeriya, musamman ɗaukacin 'yan arewa, da suke kira ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito takarar shugabancin ƙasar nan a shekara ta 2023? Shin me ka hango akan wannan takara tashi?
To, alhamdulillah, kusan kamar yadda kullum muke faɗa, ba wai ga ɗan jam'iyyar PDP ba, ba wai ga ɗan jam'iyyar APC ba, dukkan wani mai kishin Najeriya, mai kishin talaka, mai fatan halin da Najeriya take ciki a samu canji, ba wani wanda ya kamata ya goya baya da ya wuce Dr. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Musamman ya yi an gani, an ga irin ci gaban da ya kawo. Duk mutanen Najeriya shaida ne, a cikin shekara 4 da ya gwamna a Kano ya yi abubuwa daban-daban wanda sai ka ɗauka ana faɗansa kamar shekara 20 ko 30 yana gwamna a Kano. Ya yi free education, an ɗauki 'ya'yan talakawa wanda wani za ka ga mahaifinsa ba zai iya biya mishi kuɗi ya je Wudil ya karatu ba. Amma an ɗauke shi an kai shi ƙasar waje, an ɗauki nauyinsa ya yi karatu. Waɗansu sun zama pilot, waɗansu irin karatu da In aka barka wani a gaba ɗaya ma sai a ce 25 million, 30 million za a biya. Kuma wato the good part of duk wannan harkar ta kai yara ƙasar waje shine a tsarin shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a baya za ka ga magana ake ta ɗan wani ko wanda yake kusa da gwamnati ko wanda yake da alaƙa da wani. Amma a lokacinsa ko kai ɗan talaka ne ko baka isa ba ko baka da kowa, in dai ka cancanta, to insha Allah za a taimaka maka ka je ka yi karatu. Haka a wannan lokacin a cikin shekara 4 na ya ƙirƙiri university, ya zo ya yi abubuwa daban-daban na tallafawa iyaye mata. An sami economic development a jihar Kano within wannan shekara 4. So tabbas a irin abubuwan da Allah ya taimake mu ya zama shugaban ƙasa, ana da yaƙini da tabbas insha Allahu dama jajirtaccen shugaba ne, za a samu ci gaba a ƙasar nan sosai sosai.
Muna so mu ji me za ka ce dangane da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance. Wannan ita ce tambayar mu ta ƙarshe gare ka.
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shugaba ne jajirtacce. Dukkan wani wanda ke tare da shi ko yake bin shi dole ya alfahari da shi. Shugaba ne wanda yake a kullum ƙoƙari yake ga cewa talaka ya ci gaba. Ya za a yi ɗan talaka ya zama wani abu, wanda kuma wannan shi aka rasa a yanzu. Zamani ya zo, idan ka ɗauko tarihi a baya, duk 'ya'yan talakawa ne su suka zama wani abu a yanzu. Kuma gwamnati ce ta taimaka musu, amma daga baya abubuwa sun lalace. In kai ba ɗan wani ba ne ko baka da alaƙa da wani, ba abin da za ka iya zama. Amma zuwansa ya canza wannan tsarin gabaki ɗaya. Duk tunaninsa shine ya za a 'ya'yan talakawa su samu abin yi, ya za su samu sana'a, ya za su je su yi karatu, ya za iyaye mata su samu abin yi, ya za su samu abin da za su dogara da kansu. Haka kuma mutum ne wanda yake baya magana biyu, wanda yana daga cikin qualities ɗin shi. Ko maƙiyansa za su tabbatar ma cewa idan ya ce maka eh, to ka je ka kwanta, eh yake nufi. Ya ce maka a'a, a'a yake nufi. Mutum ne jajirtacce, tsayayye, wanda kuma ba wani wanda yake tsoro banda Allah da ya halicce shi. And this is what you need a ƙasar nan. Ka samu shugaban da ba wanda yake tsoro, duk abin da zai yi Allah zai duba yi, duk abin da zai yi tunaninsa ya sa ya talaka ya zama wani abu a rayuwarsa. So gaskiya alhamdulillah muna gode wa Allah da ya bamu shi, kuma fatanmu shine Allah ya ba shi dama ya zama shugaban ƙasa a Najeriya don ya ceci ƙasar nan da halin da ake ciki a yanzu.
Masha Allah. To a madadin shugaban wannan tawaga tamu, wato Comrade Muhammad Awal, wanda shine jagoran wannan tafiya ta ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network wanda aka fi sani da suna KAN. Mu ne maka fatan alkhairi a madadin jagorancin Comrade Muhammad Awal da dukkanin kafatanin jagororin wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network KAN. Ni Bashir Anwar Fage nake maka sallama, assalamu alaikum.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta kasanmu ita ce ta leko a ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.